Hangen dala, hangen dala ba shiga birni ba.
Sanatan Kano ta tsakiya, ka fito fa ka jajirce kai aiki, mu fa muka zaga ka ce a zaɓe ka.
Gwamnatin ta rushe mana kantina, gwamnatin ta sa mana jan fenti a cikin kantinan mu na kasuwar Kantin Kwari.
Mu Kwankwasiya ba inda za mu motsa, muna nan a ciki, ba wani ya samu ba, ba wani yake ba mu kuɗi ba, mu da kuɗin mu muke yi, muka fito muke kare wannan gwamnati.
Waɗannan da ma sauran wasu batutuwa na siyasa za su zo muku ne a cikin shirin Hangen Dala na wannan lokaci. Masu sauraro, Assalamu alaikum, Ahmad Rabiu Ja'in ne ke muku sallama ta cikin shirin Hangen Dala. Shirin da kan nazarci al'amuran da ka zamo tarnaƙi ga ci gaban demokaradiyyar ƙasar nan tare da ɗaukar martani daga gidajen imanin siyasa dogaro da sashi na 39 na kundin mulkin ƙasa. Yanzu haka dai babu abin da ke gaban manyan jam'iyyun ƙasar nan illa ganin yadda za ta kaya a zaɓukan da ake tunkara a jihohin Imo da Kogi da kuma jihar Bayelsa. Zaɓe ne dai wanda ake kallon zai zama mafi ɗaukar hankali, musamman yadda kowace jam'iyya ta wasa wukar siyasa domin dai ganin ta kai bantanta a taka ledar watan gobe. Sai dai kuma tuni aka fara jiyo wasu jam'iyyu irin su babbar mai hamayya ta PDP na kira wajen tabbatar da tsaurara tsaro, alabashi hakan ya bayar da dama ga masu zaɓe wajen gudanar da shi cikin kwanciyar hankali. Bisa al'adar demokaradiyya da hamayya kan zama wani babban gishiri da ke ci gaba da haɓaka ta, ko da dai nan gaba kaɗan za mu duba wannan batu. Amma yanzu bari mu fara leƙawa ga mayyar zauren jam'iyyu IPAC da a wannan Talata zauren ya gabatar da wani taron masu ruwa da tsaki a birnin tarayya Abuja. Cikin wannan taro dai an jiyo shugaban zauren Malam Sani Abagi na kira ga hukumar zaɓe ta ƙasa INEC da ta tabbata ta tsaya kai da fata wajen gudanar da ayyukanta cikin gaskiya da amana a zaɓukan da za a gudanar a watan Nuwamba mai kamawa. Zauren dai na wannan batu ne lokacin da yake tsokaci kan zaɓukan gwamnonin Imo da Kogi da kuma jihar Bayelsa, wanda ya bagi ya ce ya kamata hukumar zaɓen ta yi amfani da zaɓukan wajen ƙara mata kima a idanun duniya. Honorable Nuhu Idris shine sakataren ƙungiyar ta IPAC a Kano, ya yi wa teburin Hangen Dala ƙarin haske jim kaɗan bayan kammala wancan taro.
Taron dai da aka gudanar an shi domin a ja hankalin ita hukumar zaɓe ne akan ta riƙa bin tsari da dokokin da suka kafa ta. Manufa ta baiwa kowace jam'iyya damata da aka bata a cikin kundin tsarin mulki na ƙasa da kuma Electoral Act na ita hukumar zaɓe. Saboda haka hukumar zaɓe ta sani cewa duka jam'iyyun nan da ta yi wa rijista guda 19 a ƙasar, kowa ana ba shi damarsa, ba wai wata jam'iyya guda ɗaya tilo a ware ta a ce ita ce 'yar lela ba.
Kuna zargin akwai kamar wasu jam'iyyun da ake mai da su 'yan bora da 'yan mawa ne misali?
A'a, ba zargin haka ake ba. Kasan lokacin zaɓe ya karatu dole ne sai ana tunasar da hukumomin da abin ya shafa, musamman ita hukumar zaɓe da kuma su jami'an tsaro, akan ko me za su yi su tsaya su yi shi bisa gaskiya, su yi shi bisa adalci, ba da nuna cewa wata tafi wata ba a cikin jam'iyyun da suka zo da 'yan takara. To wannan shine, amma ba yana nufin ita hukumar zaɓe tana ware wata jam'iyya ta ce ita wannan take ba ta waccan ba. A yankan lura duka jam'iyyun hukumar zaɓe ce ta ba su certificate na tabbatar da su a matsayin jam'iyyu a ƙasa. Kaga kuwa dukan su kai ɗaya suke a wurin hukumar zaɓe.
Honorable Nuhu Idris kenan, sakataren ƙungiyar IPAC a jihar Kano. Kuma kamar yadda aka ji tun da fari, batun hamayya da yana zama guda cikin turakun ƙarawa demokaradiyya gishiri, wanda ta sanya za mu fara da ɗaukar kalaman ambasada Mansur Haruna Ɗandago, wanda ke mamakin yadda mabiya jam'iyyar NNPP ke yaba wa gwamnatin Kano kan sha'anin kasuwanci.
Zan yi mamaki a kasuwar Kantin Kwari akwai babban mutum wanda zai fito ice yana yaba wa wannan gwamnati ta Abba Gida Gida. Gwamnatin ta rushe mana kantina, gwamnatin ta sa mana jan fenti a cikin kantinan mu na kasuwar Kantin Kwari. A samu babban mutum uba a gare mu, Alhaji Gambo Abdullahi Dan Fas, ka fito kana yaba wannan gwamnati akan kasuwanci. Amma duk ɗan Kantin Kwari, in dai ɗan kwari ne, usul ɗin kwari mai neman arziki a Kantin Kwari, yana Allah wadai da wannan gwamnati. Domin wannan gwamnatin ta zo babu inda ta challenging irin kasuwar Kantin Kwari. To mu 'yan kasuwar Kantin Kwari neman arziki muke yi, kuma fata muke Allah ya kawo mana da wannan gwamnatin, a samu gwamnatin arziki, gwamnatin daraja, gwamnatin Dr. Nasiru Yusuf Gawuna ta ta hidimta mana, ta yi mana gyare-gyaren da za a dora akan abin da Dr. Abdullahi Umar Ganduje yayi na gine-ginen shaguna a kasuwar Kantin Kwari, da saka fitilu, da yi mana drainage, da saka mana.
Mana ainihin kwalta kowane layi layuka 11. Wannan shine abin da muke fata. Abubuwan da aka yi mana, aka kawo mana wani wane ne dogon nama a kasuwar Kantin Kwari a matsayin MD, kaga duk wannan ba ci gaba ne ba. A kawo mana dan mu dan Kantin Kwari ko dan Kwankwasiyan ne ka bashi ya riƙe MD kasuwar Kantin Kwari, baka yi haka ba. Kuma haka kai alƙawari a baya, abin da aka faɗa an ce za a kawo dan Kantin Kwari ya zo yi wannan shugabanci, ba a kawo mana ba. Shi sa za ka Kantin Kwarin ma an kaje ba za ka ɗauka akwai MD ba. Shugabancin ƙungiya ne yake performing ƙarƙashin tatari. Kuma mu abin da muke magana shine a kasuwar Kantin Kwari ya za a yi a samu shugabannin da za su riƙe amana. Kasuwar da Alhaji Gazali Ahmad Muwaffaq yake nan, yake hidima, yake taimakawa jama'a, yake abin da ya kamata a wannan kaza gurin taimakawa yaransa da duk wanda ya kantinsa yana jin daɗi, ana alfahari. Mai girma Gazali Ahmad Muwaffaq a kasuwar Kantin Kwari da wajen Kantin Kwari babu inda baya yin hidima. Muna mutukar godiya da yadda ka nuna mutuntaka da daraja da ɗaukaka da kake ta ƙoƙarin ka taimakawa da Nasiru Gawuna tsarin nan. Kuma shugabancin kasuwar Kantin Kwari babu shakka Alhaji Gazali Ahmad Muwaffaq sai da sa hannun kowane iri zai da. A daidai lokacin da nake ƙara yaba wa mai girma Distinguished Senator Barau Jibrin Amini ga mataimakin gwamnati Nasiru Yusuf Gawuna kuma gwamnan gobe da yardar Allah mai jiran rantsuwa. Wannan abubuwan da kai ka ba da matsaye da mukamai mukamai da ka bayar na SASA da advisors ɗinka da ka bayar, wannan abin da kai wa jihar Kano ka girmama mu, ka mutunta mu. Bangarori daban-daban local government an bayar, an ba Naziru Ashir Kabuga, an ba Aminu Faruk BBD. Wannan abin da aka yi wa shugabanninmu an mutunta mu, an mutunta Nasiru Gawuna, an mutunta Kano, an mutunta al'ummar jihar Kano. Muna godiya ƙwarai da gaske.
Ambasada Mansur Haruna Ɗandago kenan, jigo a tafiyar siyasar gidan Dr. Nasiru Yusuf Gawuna. Sai dai kuma cikin wani salo mai kama da aiki ta zo jihar Kano, jam'iyyar NNPP na cewa ya zama wajibi ta yaba wa gwamna Abba Kabiru Yusuf bisa yadda ya ɗauki gabaran gyaran jihar Kano a tsawon watanni 5, kamar yadda hakan ke fita ta bakin sakataren yaɗa labaran jam'iyyar Honorable Musa Nuhu Yankaba.
Allah ya ba shi dama, zaɓaɓɓen gwamna ne shi, kuma ya bujuro da aikace-aikace na alkhairi. A madadin jam'iyyar NNPP reshen jihar Kano muna masa godiya a madadin jam'iyya, kuma babu shakka wannan aikace-aikace da yake yi na alkhairi muna gani ya bujuro da aika ga sunan iri-iri ana yi, wato bayan gyare-gyaren asibitoci ga shi nan ɓangaren ilimi shi ma ana ciyar da yara a makaranta, an ɗinka musu uniform sababbi, an ba su littattafai. Haka kuma ɓangaren taimako ana yi wa talakawa aikace-aikace, ana ba su tallafi, ga auren zawarawa da aka yi, ga kuma uwa uba yara da aka ɗiba aka kai su ƙasashen waje domin ƙaro ilimi.
Wai a gefe guda ana ganin duk wayannan aikace-aikace da kake magana, akan je ƙorafe-ƙorafen al'umma na cewar wai ya tsaya ne iya cikin birnin Kano, ina batun raguwar ƙananan hukumomi da suke wajen birnin Kano?
To yanzu auren zawarawa a ce iya jihar Kano ne a
Shi aka fi buƙata ga misali.
Eh, ai babu wanda baya buƙatar sunnar ma'aiki sallallahu alaihi wasallama, kuma kai shaida ne aure aure an ɗaɗɗaga da yawa saboda rashin dama. Saboda haka aka samu wannan dama aka yi wa mutum 1800 maza, 1800 mata, kuma har da kayan ɗaki da kuma da kuma, ai ba ƙaramin abin alkhairi ba ne. Sannan ga yara kuma na cikin gida, an ƙara kuɗi a makarantu, gwamna ya je ya biya musu. Makarantun jihar Kano kuma ya ce a biya kaso 50 cikin 100 na kuɗin rijista. To ai kaga ba abin da za a ce wannan jajirtaccen gwamna. Ga asibitoci da ya gyaggyara, ka je Hasiya Bayero ka gani. Mu abin da muke faɗa ga al'umma Kano, duk wanda ka je yana sukan aikin wannan gwamna to gaskiya ba masoyin jihar Kano ba ne.
Ko da shawara aka bayar?
A ai ita shawara ta alkhairi ita muke buƙata. Mu ma mun yi adawan nan, illa dai ba a saurare mu ba.
Wai sun ce game da ɓangaren ilimi, maimakon a tura ɗalibai waje a kashe wasu maƙudan kuɗaɗe, gwanda a zo a bunƙasa na cikin gida wanda wala Allah wa'inda za su amfana sun fi wa'inda za a tura can.
To ai su ma na cikin gidan ba mu bar su ba. Kar ka manta fa mun biya wa ɗaliban jami'ar Bayero kuɗin registration waɗanda suka kasa biya, shi ba tallafi ba ne? Kuma kar ka manta institution na jihar Kano gabaki ɗaya wanda Kano take da iko da shi, kaso 50 fa ta ce a biya, shi ma ba tallafi ba ne? Ai babu abin da ba mu inganta ba a jihar Kano.
Sakataren yaɗa labaran jam'iyyar NNPP Kano kenan, Honorable Musa Nuhu Yankaba. Kamar yadda aka sani, siyasa da yakan iya tafiyar ruwa ko ma dai zama da imanin wanda ya aminta da ita. Ko da dai wasu na cewa iya kuɗinka iya shagalinka, wanda a cewar Honorable Abba Latas Tukuntawa mai neman sahalewar kujerar shugabancin ƙaramar hukumar birni, ko yanzu kasuwa ta tashi ɗan koli ya ci riba dangane da batun sharɓar roman demokaradiyya a gwamnatin Abba Gida Gida.
Al'amuran da mai girma gwamna ya riga ya zabaro ake ci gaba da yi, gaskiya muna ƙara godiya sosai da sosai, musamman akan wayannan ɗalibai da za a ƙara ɗiba, wato mahaddata Alkur'ani. Alhamdulillah, ga masu first class sun wuce, ga masu kuma first class a harkar ilimi za su wuce, saura kuma masu first class a hassada. To wayannan su muke sauraro, suna gida suna hassada ta kusa da ta kashe su.
Kamar ya kenan, Honorable?
Yanzu kana kallon masu first class a hassada ta ko'ina sun rasa yadda za su yau gobe, kullum a cikin hassada, ba su ga amfanin kai yara ƙasar waje ba. Su me isa ba amfani suka kai 'ya'yansu Waje sai su ba mu amsa me isa suka kai.
Yaushe suka kai 'ya'yansu ƙasar waje? Ga misali, in sun kai ba da kuɗin aljihunsu ba ne ba na gwamnati ba?
Ba kuɗin aljihunsu ba ne, kuɗin al'umma ne. Shi kanshi mai girma Ganduje da kuɗin gwamnati aka kai shi ƙasar waje yayi karatun shi, ya samu karatu ingantacce, yanzu kuma yana hassada da cewa za a ɗauki 'ya'yan talakawa a kai sa waje. Ta yaya za a zo a yi wannan lamarin? Alhamdulillah, muna godiya ga gwamna, a ci gaba, a ci gaba, kai ta tayi.
Wai ga misali, su ko da yaushe cewa suke yi maimakon a tura ɗalibai ƙasar waje, me zai hana a zo a bunƙasa ilimin cikin gida? Wala Allah sai kaga kowa ya zo ya amfana.
Ka tabbatar ba lokaci ɗaya za a gyara na cikin gidan nan ba. Su kansu sun riga sun yi wa ilimi kisan mummuke. Ta yaya za a zo a ce lokaci ɗaya kawai a zo a ce an ɗebo yara za a karantar da su a cikin gida? Ba zai yiwu ba. Kana kallon lamarin fa da muke ciki fa, kullum a cikin ha'ula'i ake ciki. Dole sai an mun ebi wa'yansu sun fita waje, sannan sun zo sun yi ilimin, sannan za su zo su koya wa'yanda ba su je ba. Bangaren da ya yi kwacen waya, mun ga iya ƙoƙarin ka mai girma gwamna, ba abin da za mu ce. Alhamdulillah, mai girma gwamna, muna da ɗan wa'yansu tsokaci daga ɓangaren municipal, wato unguwa ta kenan Tukuntawa, kan titin na Tukuntawa daga kwana AA Rano zuwa cikin Tukuntawa, ana samun matsatsalu sosai akan wannan titin. Muna kira da mai girma gwamna da a zo dan Allah a hanzarta a zo a duba wannan ɓangaren daga cikin Tukuntawa zuwa waje, yanda suke fama da hatsarurruka da ake yi. Lokaci ɗaya in ka zo wajen nan da daddare, wani ya riga ya shigo ta nan, wani ya shigo, to ya ga an zo an haɗu. Muna kira da mai girma gwamna a zo a duba wannan titi.
Ba wai ga Honorable Abba Latas Tukuntawa ba, shi ma dai Aminu C ɗan Kabuga cewa yake kowa ya sha inuwar gemu babu shakka bai kai ga makogaro ba.
Mai girma Abba Kabiru Yusuf, al'ummar jihar Kano ko da yaushe suna gaya mana mu zo mu ma godiya sakamakon irin kabakin arziki da kake saukewa al'ummar jihar Kano, irin ayyukan da kake, suna cewa suna godiya kuma suna ganin abin da suka yi. Allah ka tabbatar da alkhairi. Mai girma Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso, su ma al'ummar jihar Kano suna ganin irin ƙoƙarin ayyukan da kake, su ma su ne ma fatan alkhairi. Allah ya saka da alkhairi, Allah ka turo da babban rabo nan gaba. In Allah ya da 2027, in Allah da kai ne shugaban ƙasar Najeriya, saboda ba wanda za a sa a gaba ya kawo Najeriya sauyi da ci gaba a Najeriya irin mai girma Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso. To al'ummar jihar Kano da al'ummar arewacin Najeriya da Najeriya gabaki ɗaya su ne ma fatan alkhairi. Allah ya tabbatar ma da alkhairi. Mai girma Sanata Abdulrahman Kawu Sumaila, su ma al'ummar jihar Kano ta Kudu su ne ma godiya sakamakon ai wakilcin da suka tura kare musu aiki daidai yadda abin da suka tura kana yi musu, har abin da ba su tura ka ba kana ƙoƙari sai musu. Kai ba al'ummar jihar Kano ta Kudu ba, gabaki ɗaya jihar Kano kai kake motion, kai kake iyaka bakin ƙoƙarin ka domin al'ummar jihar Kano su samu sauƙi. Dan haka dole ne mu ma godiya kuma mu ƙara ƙarfafa ka da ƙarfin gwiwa domin ka ƙara kawo jihar Kano da al'ummar Kano ta Kudu sauyi. Allah ya saka ma da alkhairi.
A lokacin da ka zo kana batun cewar gwamnati na aikace aikace, a gabar da ake jiyo yan ragowar jam'iyyu na ganin cewar kamar wai ai ba aikin da ya kamata a yi wa al'ummar Kano ake musu ba.
A taimaki al'umma, aurar da su shine ba abin da al'ummar jihar Kano suke ko fita a fitar da ɗalibai a domin a inganta ilimin su ne a sa shine ba aikin da ake so, ko kuma a taimakon addinin musulunci karatun Alkur'ani shine ba aikin da al'umma suke so ba. Ai duk abin da Abba Kabiru Yusuf yake taimakon addinin musulunci, yake taimakon jihar Kano, yake taimakon al'ummar jihar Kano yake. Dan haka shi al'ummar jihar Kano suka zaɓa, kuma shi irin ayyukan da suke so ya musu shi kuma yake musu. Dan haka Allah saka da Injiniya Abba Kabiru Yusuf da alkhairi da irin wannan ƙoƙarin da yake wa al'ummar jihar Kano. Mai girma sanatan Kano ta Tsakiya, ka fito fa ka jajirce kai aiki. Mu fa muka zaga local government 15, muka zaga muka ce a zaɓe ka sakamakon za ka kawo sauyi a sanatan da ya gabata. To mu fa yanzu ba ma ganin irin ƙoƙarin da ake yi.
Anya ba a ce kun yi gaggawa ba? Ga misali, in wani tanadi yake muku mai kauri fa wanda in ya zo ya watsa kowa zai amfana.
Yanzu abin da Abdulrahman Kawu Sumaila shi ne yake gaggawa yayi, ai ba gaggawa aiki in an zaɓe ka to ka yunkura kai wa al'umma abin da ya kamata.
Aminu sai ɗan Kabuga kenan daga yankin ƙaramar hukumar Gwale. Kuma gabanin mu bar wannan yanki, Injiniya Husaina Aliyu Ƙofar Kabugan ne ke cewa ya zama wajibi su ya bawa sanatan kudancin Kano Honorable Kawu Sumaila, duk da akwai bambancin yanki.
Yanzu abin da ta nuna, Alhaji, wai duk sanatocin nan da talaka ya ɗauki ɗan yatsansa mai albarka ya tura su, ta tabbata mai girma Honorable Abdulrahman Kawu Sumaila shine wanda yake abun nan tsakaninsa da Allah, shine wanda talakan Najeriya yake zuciyarsa. Alhaji, bawan Allah nan kawai ya fito ya ce a taimaka a ɗage dokan nan ta bodoji da aka rufe, a buɗe ta domin talaka ya samu sauƙin rayuwa. Amma kun zo kuna ta cacarata. A baya mun ji kuna maganar cewar a zo a siyo muku motoci, amma babu ɗan majalisa guda ɗaya da ya fito ya a gestin ɗin wannan abin. Yanzu abin da kuke so ku nuna mana bukatun ku su ne a gaban ku, amma buƙatar talaka ba komai bace a gaban ku. To ina gaya wa talakan Najeriya, ka sani duk ran da ka tashi addu'a ka fito kai wa Honorable Abdulrahman Kawu Sumaila. Anan nake so na gaya mai girma Sanata Rufai Hanga, dan girman manzon Allah.
Allah sallallahu alaihi wasallam ka fito ka taimaki al'umma. Na rantse da girman Allah, mai girma Sanata Rufai Hanga, a Kano ta tsakiya idan aka tafi a wannan tsarin da ake tafiya, na rantse maka da girman Allah 2027 da akwai matsala.
Me yasa shi da za a raba motocin shi kawai bai ce baya so ba, ya yi shiru kuma zai
so na haska ina zuwa. Abin da nake so na haska maka da mai girma ruwan kashe gobara ta Najeriya, Injiniya Muhammadu Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, da shi da mai girma zababben gwamnan jihar Kano, Injiniya Alhaji Abba Kabir Yusuf. Alhaji, yau sun tattara jam'iyyar APC sun mata ritaya a Najeriya gaba ɗayanta. Alhaji, idan ka duba ɗan talaka shi da ya ga dala a rayuwarsa sai dai ya ga ana tuttusa ta a cikin malin malin. Alhaji, ɗan talaka shi da ya fito ya ga jirgi sai dai ya gan shi a sama ya wuce. Amma yau ina nuna maka ka duba yadda aka dinga danka wa ɗaliban nan dala, yadda ɗaliban nan suka zo suka hau jirgi. Wannan ta tabbata cewar abin da mai girma Rabi'u Kwankwaso yake faɗa, ba ni da wani buri da ya wuce daga ɗan gidan mai bawa fulawa ruwa ya zama famanan sakatare. Ba ni da wani buri da ya wuce daga ɗan gidan mai gadi a banki ya zo ya zama matukin jirgin sama. Alhaji, irin wannan jajirtattun su ake so.
Amma kana ina ake cewa maimakon ai wannan wai abin ƙasa na cikin gida zai fi a ce kowa ya amfana.
Alhaji, an bunƙasa makarantun cikin gida. Ai ita rayuwa duk inda abu ya tashi wanda za a zo ai abin da ya dace shi ake yi. Makarantun gida Gandu da shi ya lalata su, shi ya lalata harkar ilimi da harkar lafiya. Alhaji, ga hujja ta nan. Alhaji, aji ko bencina babu, babu wani billahi allazi la ilaha illa huwa bai yi ilimi kyauta ba, babu abin da Ganduje in ba ta jihar Kano ba.
dole da sauran abubuwan da aka yi
Al'ummar Kano suna jin da mana, kai baka ga yadda ake rayuwa ba yanzu.
Injiniya Husaina Aliyu Ƙofar Kabuga kenan daga jam'iyyar NNPP, kuma da yake cikin bayanan nasa ya shigar da mu yankin Kano ta Kudu, ya sanya za mu je ga yadda hukumar nan ta ICPC ta bayar da lambar yabo ga Honorable Kabiru Alhassan bisa ayyuka a ƙananan hukumomin Rano, Kibiya da Bunkure, har ma aka jiyo Amina Abdulkadir Rano na ƙara wa daɓe makuba.
Wayannan hukuma da ta zo ai ba sai mata tara mu 'yan siyasa ba, da ma akan hanya ta dinga tambayar menene halayen Kabiru Alhassan za su ba da labari, saboda shi ina za ka aiki, ina ka je aiki. Wayannan hukumar kare haƙƙin ɗan adam da ta zo bincike akan ayyukan Kabiru Alhassan ta yi daidai, amma mu 'yan ranabin kore kibiya ba abin da zamu ce da mulkinsa sai dai Allah ya saka mai da alheri. Wannan tara mun da aka yi da limamai da dagatai da 'yan siyasa da mu mata, to Allah ya saka mai da alheri, Allah ya tabbatar da shi akan kujerarsa su dubu dubu dubu. Matarsa kuma Allah ya saka mata da alheri, da ba abin da ba ta yi mana mata, Allah ya mata sakayya da alheri, Allah ya sa 'ya'yanmu su dace da mace irin ta. In dai akan fitar da mu kunya ne, Kabiru Alhassan ya fitar da mu kunya, ba ma da nashina a ko ina mu ce mu muka yi tallan Kabiru Alhassan ya ci zaɓe, ba ma jin kunya saboda ba abin da bai mana ba. In haske ka gani a ranar Kabiru ne, saboda ko ina ya sa su.
Ba wai ga Amina Abdulkadir Rana ba, ita ma dai Sabuwa Ismail Fammar cewa take babu abin da za su ce da wancan wakilci sai san barka.
An tara Fulani, an tara Kirista, an tara bare-bari, an tara mahauta, an tara gurgwaye, an tara makafi, an tara maza, an tara mata akan infami ɗin da imana mu kanmu ba mu san iya adadin abin da imana ba. Jagororinsa sun zo su tabbatar da alkhairin da sun zo sun gani, sun gani, sun yaba, mun yaba masa. Ubangiji Allah ya mai da jagororinsa lafiya waɗanda suka zo su ga aikin nan na alkhairi da izo imana, ya yi mana babura, ya yi mana kekuna, ya bai gurgwaye, ya raba makafi, dukkan kayansa na alkhairi kudu da gabar arewa da yamma duk ya mana. Ubangiji Allah ya mai da jagororinsa lafiya, Allah ya sa ya mana gwamnan Kano. Muna nan ba gudu ba ja da baya, muna nan akan san Kabir Alasararan. Allah ya daɗa zaunan mana da shi lafiya, Allah ya raba shi da mahasada.
Sabuwar Ismail kenan daga ƙaramar hukumar Kibiya. Bari mu sake waiwaye yankin Kano ta Arewa da muka jo dattijan APC Alhaji Sani Garka na faɗin in har batu ake na siyasa to fa ya zama wajibi a sallama wa jagoran NNPP Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso.
Taya jagoran Kwankwasiya Rabi'u Musa Kwankwaso murna ya sami shekara 67 a duniya. To Allah ya sa musu albarka, kuma wanda za a yi gaba Allah ya sa musu albarka. Kuma Abba.
Nan baba.
Na samu labari jiya an fara zaman shari'a ta shugaban ƙasa. To, dandan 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 an ambaci Bola Tinubu da takaddunsa na sakandare.
Da na firamare da na jami'a an sami bambancin sunaye. Sannan mai girma Atiku shi ma a takardun shi ma an sami bambancin sunaye. Sannan mai girma Peter Obi shi ma a takardun an sami bambancin sunaye. To in dai shari'ar nan za a yi kamar irin wadda aka yi wa Salisu Buhari aka dawo da shi akan wannan, to lalle jama'a Kano mai munna mu wa Allah godiya. Allah ya taimake mu, ɗan Kano zai zama shugaban ƙasa.
Ta wace hanya?
Shi ne Rabiu Kwankwaso, da takardar ta firamare, da takardar ta sakandare, da takardar ta jami'a, suna iri ɗaya ne ba bambanci.
Ga jerin 'yan takarar nan nawa ya zo?
Na huɗu kaga hankali mana.
Kuma sai a ɗau kujera a bashi.
Na ɗaya sunan hi guda biyu ne. Na biyu Atiku sunan hi biyu ne. Peter Obi shi takardun hi ma na sakandare kurin ya tura, bai tura na jami'a ba. Kaga na jami'an nan shi ma suna biyu ne. Saboda haka Rabi'u Kwankwaso ya zama shugaban ƙasa. Mu 'yan Kano mu wa Allah godiya. Gatan talaka zai zama shugaban ƙasa. Gatan Abba Gida Gida, gatan Aminu Abdulsalam Santoriya ta Arewa, gatan Baffa Santoriya ta Arewa, gatan Dugwal Santoriya ta Arewa, gatan Umar Haruna Doguwa Santoriya ta Kudu, gatan Kawu Sumaila Santoriya ta Kudu, gatan Kabir Alasaririn Santoriya ta Kudu, gatan Kofa Santoriya ta Kudu, gatan Jobe Santoriya ta Arewa, gatan Marwan Badayi Santoriya ta Arewa, gatan Ali Haruna Makoda Santoriya ta Arewa. Alhamdulillahi, kai gatan kowa da kowa Rabiu Kwankwaso.
Kalaman dattijo Sani Garka ɗan Batta da ke zaman mahayin katanga a siyasar Kano ya samu tagomashin ƙwarin gwiwa daga masoyin gwamnan Kano Honorable Mustapha Muhammad Tinubu, wanda ke cewa gadon ayyuka Abba Gida Gida ya samu daga jagoransa, shi ya sa a koda yaushe babu abin da ya sanya a gaba illa dai hidimta wa al'umma.
Daman gado ya yi ga babban jagora Dr. Rabiu Musa Kwankwaso ya gada, kuma shi ma ya zo ya dora. Wannan abin farin ciki ne, muna godiya.
Wasu daga cikin matasa da ake ganin cewar ƙaƙo ne a harkar daba ko kuma kan uwar gami wajen yin faɗace-faɗacen daba, su ma sun sallata sun ajiye makamansu ta hannun kwamishinan 'yan sandan jihar Kano. Har gwamnan Kano Abba Kabiru Yusuf ya yaye su ya kuma ba su naira 20,000 20,000 kowannen su kafin a duba me za a yi musu na makaranta ko na aiki ko ta sana'a da za su yi.
Wannan abun farin ciki ne. Kan na shigo nan wajen kama suna nan yanzu a ofishin jam'iyya ana ƙara tantance wasu wanda su ma za a ba su ayyukan yi. Suna nan suna training wanda Abba ya alkawari dama ya ce matasa 2,000 da wani abu a jihar Kano sai an ba su ayyukan yi. Wannan na mai girma kwamishinan 'yan sanda shi ma ba mu yi roƙo a gare shi, wannan abin da ya yi shi ma abin farin ciki ne. Sannan ina so Abubakar Sabon gaya maka ga mai shari'a irin abin da take yi, Chief Judge ta Kano, ga irin alkhairan da take ta yi, ita ma tana ta yi saboda me? Saboda ta samu abokin aiki balaraban gwamnoni, zakakurin gwamna yana ta ayyuka na alkhairi, ita ma sai ta zama cewa bari ta tashi ta ƙara kaimi. Yanzu ka je ka ga kurkuku sai ya rage mutane ake cunkoso babu, ana ba su ayyukan yi, ana ba su abu na alkhairi wanda su fita su je su yi. Mai shari'a ba dare ba rana tana ta zuwa prison, tana ta duba abubuwa na alkhairai, matasa wasu sun fito da sana'a mafici, gashi nan ana ta ba su jaruka. Akwai wani abu a Kano da aka yi wa gata kamar wannan abu, ai wannan abun farin ciki ne. Muna godiya da ita Chief Judge ta jihar Kano, muna yi mata godiya, Allah ya riko ga hannuwanta, Allah ya saka mata da alheri. Abubuwa da take da alƙalai yan uwanta, Allah ya masa albarka, su ma Allah ya riko ga hannuwansu.
Honorable Mustapha Muhammad Tinubu kenan, guda cikin 'yan gaba-gaba a tafiyar gwamnan Kano Injiniya Abba Kabiru Yusuf. Sai dai kuma dukkanin waɗannan yabo na zuwa ne gabar da wasu mabiya jam'iyyar ta NNPP ke mika kokon bara ga mahukuntan Kano dangane da ɓangaren lafiya a yankin Kano ta Arewa, kamar yadda wannan ƙorafi ke fita ta bakin Rabiu Mai Ruwa Lakwaya.
Kira ne ga mataimakin gwamna da kwamishinan lafiya Abubakar Labaran Yusuf. Mu 'yan Kano ta Arewa muna neman ɗauki a ɓangaren lafiya. Abin da yake faruwa, mu muna da babban asibiti a ƙaramar hukumar Gwarzo, mahaifar dubuti gwamna. Asibitin nan naje sai da na kusa kuka da idona saboda halin da na ga marasa lafiya sun suke ciki. An samu wasu mutane suna nan suna gallazawa masu jiya, kuma wannan abin sun ce an kai shekara 3 ana yi. Da na je ma da farko, wani mai gadi ya rufe ƙofa Ba za a shiga ba. Na kwankwasa ya ce waye nan?
Amma kai me kai ka asibiti?
To ni abin da ya kai ni asibiti, na je in duba wata surika ta ne, Allah ya sa an kwantar da ita a asibitin nan. Saboda haka da na shiga na gama yawe yawe na, wallahi inda na je na gani mutane na tururuwa wajen inda za a yi ma gwajin jini. Injin nan gaba ɗaya guda biyu ne a gurin nan, babu wuta a asibitin Gwarzo.
A ina matsalar take kenan?
Mu wannan matsalar ba mu san ko da waye ba, domin abin da su masu jiyyar nan suke gaya mana shekara 3 wannan matsala haka ake fama da ita.
Amma wani sai ya mamaki, ƙaramar hukumar da take da lamba 2 a jihar nan amma suna fama da irin wannan matsaloli. Anya mai sauraro zai daddala ƙwaya?
Lamba 2 a ƙaramar hukuma yanda suke a tsaye akan harkar lafiyar nan, idan idan su ne bai kai ba, mu shi sa muke nuna musu. Mu muna yin wannan abu ne dan Allah, ba wani ya sa mu, mu muka sa kanmu. Duk abin da muka je muka gano na matsala, wallahi za mu haska a gwamnatin nan, domin mu muka zaɓe ta, mu muke yin ta, kuma mu an san ko su wane ne a ɓangaren tafiyar nan ta Kwankwasiya. Mu ba wasu suka sa mu ba, mu muka sa kanmu, a ciki muke yi. Muddin Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso na da rai, Abba na da rai, Kwamaran Aminu Abdulsalamu na da rai, Bilahi Azimu mu Kwankwasiya ba inda za mu motsa, muna nan a ciki, ba wani ya samu ba, ba wani yake ba mu kuɗi ba, mu da kuɗin mu muke yi, muka fito muke kare wannan gwamnati. Saboda haka duk abin da muka gani na matsala, in ba da wasu da ba za su iya gaya masu ba, to mu fa in mun gano za mu to rediyo mu zo mu faɗa.
Amma ina shugaban wannan ƙaramar hukuma?
Domin
Wataƙila matsalar ba a ce shi ta shafa ba kai tsaye.
shugaban ƙaramar hukuma ɗan kokowa, ka rabu da wannan shugaban ƙaramar hukumar. Mu yanzu addu'a muke, akwai fa ƙalubale a kansa, saboda ma ba shi kaɗai ba, duk wasu ciyamomi da kake kallo na Kano ta Arewa sun haɗu sun yi mana yankan kunkurin bala.
Kamar ya ɗan kokawa.
Yanzu ga kaka ta to, fulanin nan sun fara dawowa, sun zo sun yayyanka labukan nan sun sayar. Dan Allah mai girma gwamna, kafin su tafi a kwamati a gaya a Muhuyi Magaji a je a binciki mutanen nan, saboda mu wallahi ba za su tafi su bar mu da rigima ba, mu manoma ne.
Matashi Rabiu Mai Ruwa Lakwaye kenan, guda cikin matasan zarata a jam'iyyar NNPP, wanda kuma da haka shirin hangen dalana wannan lokaci ya kammala. A madadin abokin aiki Abba Haruna Idris, sai jagora kuma shugaban sashen labarai da al'amuran yau da kullum na wannan gida Muzammil Ibrahim ya kasai, Ahmad Rabiu Jayan da na gabatar nake cewa wassalamu alaikum.